Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gare Ku Matasa. Shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan tashar mu ta New Africa TV, wanda ni Abdulaziz Rabiu Zakariya Ji Liman na saba jagoranta. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, shirin na ɗauko batutuwa daban-daban da suka shafi 'yan uwa matasa. A makon da ya gabata mun fara tattaunawa ne akan fashin baki kan maganar da shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya yi a taron da aka yi a birnin London na ƙasashe renon ƙasar Ingila, wanda muka fara tattaunawa tare da baƙin namu, wadda kuma a wannan rana za mu ɗora. Baƙin namu dai su ne, da farko muna yi wa Malam Ibrahim Usman barka da zuwa.
Barkanka dai.
Masha Allah. Mai shari'a Muhammad Sani Abdullahi, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. To sai kuma Dr. Amina Ibrahim Hassan. Muna miki barka da wannan lokaci da kuma dawowa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada dai ku manta, za ku iya shigowa cikin wannan fili namu kai tsaye domin ba da taku gudunmawar ta lambar waya kamar haka: 002491834344688. Zan sake maimaitawa: 002491834344688, ko kuma ku ɗauka a rubutu mai wucewa. Kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyinmu kamar yadda muka tanada. Barista Ibrahim Usman, idan muka kalli yanayi na matasa, ko kuma mu ce kirarin da ake yi wa matasa a koda wani lokaci, kunnuwanmu na jiye mana tun lokacin da muka taso ana cewa yara manyan gobe, yara manyan gobe. Haka kuma akan yi wa matashi kirari da cewa matasa su ne ƙashin baya na al'umma. Shin idan muka kalli yanayin yadda tafiya musamman ta gwamnatoci take a ƙasar Najeriya, wannan magana da ake yi wa matasa ko yara na kirarin manyan gobe ko ƙashin bayan al'umma, ana yin sa a aikace ko kuwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, kaman tambaya da kai na cewa kirari da ake ma yara manyan gobe, yara matasa manyan gobe, ƙashin bayan al'umma, wannan ko shakka babu haka yake. Na farko, take ne wanda ake musu domin a ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma a nuna musu akwai wani gwagwarmaya a gabansu wanda ake son, ake sa ran za su riƙe, ko ba haka ba, kuma ya yi tasiri a jikinsu tun suna yara. In ban manta ba, waƙa ne ai a lokacin ake, za ka ji ana "yara manyan gobe, yara 'yan makaranta, ku tashi ku gashi", haka dai na ɗan mamanta. To haka za ga waƙan ake ƙoƙarin yi ma yara matasa da sauransu. Sannan ana nuna musu su manyan gobe ne, akwai wani gwagwarmaya a gabansu, kada su zama malalata. Asalin kirarin kenan, kada su zama malalata tun suna yaran nan, su zama akwai wani irin kirarin nan da ake sha'aza su da shi wanda tun daga Yawwa, wani ƙaimi, ana baka mora, ana ƙara maka ƙwazo, ko ba haka ba?
Wato wani ƙaimi ne kenan.
Idan ku dawo makarantar, za ka ga an ƙara abin nan ɗinka, ana cewa ku ne fa manyan gobe fa, ku mai da hankali, ku tsaya ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Asali wannan ya samu asali akan haka ne.
To ana ta wannan kirarin tun muna yara muke ta jin ana wannan kirari, gashi har yanzu muna ji.
Na'am.
Tun lokacin da muna yaran, gashi yanzu mun ɗago mun kai ga mataki na samari. Shin abin da ake cewa manyan goben ana yin sa a aikace, musamman idan muka kalli ƙasa ta Najeriya wadda kaso mafi tsoka na al'ummar da suke rayuwa a cikinta matasa ne?
Eh to, dama shi kaman wannan ɓangare, ɓangare ne na mutane biyu wanda ya zama dole su ba da gudunmawa akan wannan.
Su wane ne?
Na farko su matasan. Na biyu kuma sai mu ce ɓangare uku, sai mu ce akwai iyaye, akwai kuma hukuma. So duka kuma abu wayancan ɓangare biyun duka dan matasan ake yi. So ana son kai ka zama wani abu, ko ba haka ba?
Na'am.
Domin duk ƙoƙarin iyaye da kuma ƙoƙarin hukuma, idan kai da ake yi dan kai baka tashi tsaye ka ba da gudunmawa ba, to aikin banza ne.
Wato ba za a kai gaci ba.
Yauwa, ba za a kai ga gaci ba. Shi yasa na gaya maka wannan waƙan da ake musu da kirarin nan da ake musu ya samo asali ne domin menene? Su ya zama musu menene, kamar wani rigakafi, wata allura ce wanda ƙaimi tun suna yaran nan, ka gane ko?
Ƙaimi.
Ka sa shi a zuciyarka, kai fa mutum ne, za ka ginu kuma al'umma ƙasa ta yi alfahari da kai. So kada ka taɓa samun wannan failure ɗin a cikin zuciyarka. To abin da kenan a nan shine a gudunmuwan da za ka bayar shine ka riƙe wannan. Ko ba haka ba? Ka tashi a tsaye akan haka. Ko ba haka ba? Sai kuma ita kuma hukuma, lokacin da ka zama aka gama producing ɗinka, ka kai matashi, ka gama makaranta, ko ba haka ba? In ma baka yi samu yin karatun ba dai, ka yi dai secondary, ka kai wani level, ko kuma ka zama dai mutum na ƙwarai, to a wannan lokacin ka zama mutumin da za a dinga alfahari da shi. Ƙasa za ta yi alfahari da kai. Iyayenka za su yi alfahari da kai. Yankin da ka fito za su yi alfahari da kai. Sannan kai karan kanka, ko ba haka ba, za ka yi alfahari da kanka a ta wasu ɓangarori.
Masha Allah.
So shine nake gama, kaga wannan abu ne wanda dole sai an haɗu gaba ɗaya an ba da gudunmuwa, kada a samu failure
Wato waɗancan ɓangarori guda uku da ka ambata su ne ya kamata su ƙara jajircewa wajen bayar da gudunmawar gina matasa da kuma kaiwa ga wancan gaci.
Eh, na'am. Na'am, akwai iyaye, akwai kuma hukuma, sannan akwai shi matashin da ake dan shi.
Karan kansa.
Yauwa, duk inda aka samu matsala a cikin ukun nan, to abin zai tafi ne, amma zai dinga tafiyan hawainiya.
Wato tafiyar kaɗan kaɗan, ba za a je da wuri ba.
Saboda wani ana neman gudunmuwansa ya ba da matsala.
Bai bayar ba.
Ko ba haka ba? Yauwa.
Wato shine abin da ake ce hannu da yawa.
Yauwa, hannu da yawa maganin ƙazamin miya.
To masha Allah. Mai shari'a Muhammad Sani Abdullahi, ka ji yadda barista ya kwararo da bayani akan suwaye ma matasa, kuma menene dalilin da yasa ake musu kirarin yara manyan gobe, ko kuma a dubi matasa a ce su ne ƙashin bayan al'umma. A ƙasa irin ta Najeriya mai tattare da ɗimbin tarin al'umma, kusan mutum miliyan 180 ko ma sama da haka, wadda suke rarrabe suke zaune a jihohin ƙasar guda 36. In muka duba za mu ga kowace jiha guda ɗaya tana da shugaba mai jagoranta wannan jiha, gwamna, akwai mukamai a ƙasansa, akwai majalisa a ƙasansa a wayannan jihohi guda 36. Haka idan muka koma wajen gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin tarayya, akwai mukamai daban-daban kala-kala waɗanda suke gudana a ƙarƙashin ikonta. Kana akwai majalisoshi manya guda biyu. Shin idan muka kalli waɗannan tarin cincirindan ayyuka waɗanda suka shafi ci gaba da kuma ciyar da al'umma gaba a ƙasa kamar ta Najeriya, shin akwai matasa a ciki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A matsayina na matashi ɗan Najeriya kuma, ka tambaye ni abin da ya kamata in faɗa tunda ni matashi ne.
Masha Allah.
Sannan maganan farko da zan fara faɗa shine kamar yadda ɗan uwa Malam Ibrahim ya faɗa. Ita tarbiyya ta matasa tana hannun gwamnati da iyaye da hukuma kamar da yadda ya faɗa. Wato shi matashi da kake gani, idan ka zo ka kalli ƙasa ka ga ya rayuwar matasa suke a wannan lokacin, to wannan rayuwar da suke yi shi zai fassara maka rayuwar na sama da su, kamar iyayen da yake magana ko gwamnati. Saboda matasa da ake kira manyan gobe, yaro da ya tashi ai abin da ya taso aka koya masa ya tarbiyanta a kai, to shine abin da ya sani. Idan yaro ya taso a gidansu ya ga ba abin da ake a gidan nan sai ashar da ɗure-ɗuren ashar da rashin mutunci da waye, wannan abin zai halatta shi ya ga cewa shine mai kyau, kuma zai yi zagi ko a gaban waye. Amma idan ya taso ya ga karatun Ƙur'ani ake yi ko makamancin haka, to shi ma zai je zai yi karatu ko a gaban waye. To duk wani abu da ya taso ya ga ana yi, saboda ai mu za mu ɗauki kanmu ne 'yan Najeriya duk gidanmu ɗaya, tunda muna karɓar tarbiyya ne daga wajen hukuma ɗaya. To kaga kenan duk abin da aka tsora mu a kai, to a kan shi za mu tafi. To kuma kamar yadda shugaban ƙasarmu ya faɗa, ya ce kaso 60 cikin 100 matasa ne. To kaga kenan ashe mu muke jagorancin kusan kaso mafi tsoka a gaba ɗayan Najeriya, yawan al'ummar gaba ɗaya.
Daga cikin yawan al'ummar Najeriya.
Yanzu kaso 40 ne a ciki za a ware yara ƙananu da tsofaffi. To 60 a ciki dukan mu matasa ne gaba ɗaya.
Na'am. To shine dama muka ce a cikin wannan kaso 60 ɗin, kaso mafi tsoka, mafi rinjaye na al'ummar ƙasar Najeriya. Shin a cikin waɗannan mukamai, tun daga kan mataki na jiha kuma mu koma na ƙaramar hukuma, jiha zuwa tarayya, shin ana damawa da matasa?
Ba a damawa da su.
To wani dalili yasa ba a dama da shi?
Dalilin da yasa ba a damawa da matashi, musamman a ƙasa ta Najeriya, saboda tsarin da aka ɗauko mulkin, an ɗauko mulki ne na tsari na me, na ubangida. In ka kula tsarin da tafiyar Najeriya kawai juyawa yake.
Wato to idan muka kalli cancanta ba shin?
Idan za ka shigo ma cikin su Babu cancanta a wannan mulki. Saboda yanzu ni idan ina tare da kai, yaro na ne kai, kana mun duk abin da kake so.
Na'am.
To dole sai na yi ƙoƙari na ɗauko ka, na kai ka inda nake so saboda ka ci gaba da yi min aiki.
Babu duba da harka ta cancanta ko?
Babu duba da cancanta ake bi da za a gyara.
Eh.
Inda ana bin cancanta, to da gyara zai zo.
Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in dai aka sa al'amari inda ba nan yake ba, to lalle a samu matsala ta zo, sannan kuma tashin alkiyama ya zo. Saboda haka ba wai akan doron yanda aka mata a yi abin ake ba, ba a kansa ake tafiya ba.
Na'am.
Shi yasa su kansu matasan suke zama suna rayuwa babu saiti. Kowa yana yin abin da ya ga dama ne saboda da ya taso an nuna masa yi abin da ya ga dama. Yanzu kafin dan fita daga maudu'i kaɗan, mu yanzu muna yara mun yadda cewar baban wannan babana ne.
Na'am.
Kuma ko tahowa ya zan iya ganin shi in tashi a gujen shiga gida. Jin kawai zai iya min faɗa ko wani abu ban tafi makaranta ba.
Ƙila ko kana wani abu wanda
Amma lokacin da iyayenmu matasa suka fara tasowa sai suka nuna mana kawai iyayenmu iyayenmu ne. Iyayen wasu ba iyayenmu ba ne ba. Saboda haka baban wani zai iya maka magana ka zage shi. Ko kuma ni a matsayin ɗan abokina in zo in dake shi. Abokin nan nawa ya zo a gaban ɗan nasa ya fahimci mun faɗa ko yana za mu yi faɗa akan na taɓa mishi ɗa.
Wato dai irin rayuwar nan ta Na'am.
To kaga wannan yaron da kai min magana a nan, ya za a iya ga wani babba in ba babansa ba ne bai ce zai girmama shi har ya masa biyayya har a ce za a ɗora mu akan tarbiyya wacce za mu tafi? Saboda in dai ba a samu tarbiyya wacce ta ganin girman na gaba, shi kuma babba yana ganin girman na ƙasa ba, to dama tafiyar ba za ta yi ba.
Na'am. To amma idan muka kalli ƙasar ta Najeriya har ila yau dai, shin akwai matasan da suke da tarbiyyar da in an ba su jagorancin za su iya?
Na'am. Akwai matasa da yawa waɗanda suke da wannan tarbiyyar. To amma matsalar kamar yadda na gaya maka yanzu an ɗau siyasar ta ubangida ne. Shi wannan wanda yake da wannan tarbiyyar ba zai iya wannan bambaɗancin da za a kai shi wannan matsayin ba. Sai wanda zai musu abin da suke so, wanda bai san ciwon kansa ba.
Na'am.
Wanda bai san ciwon kansa ba shine mutumin da kawai an ɗauko shi an zo an saka kawai duk lokacin da ake so ka je ka kashe wani za ka je a shirye kake, saboda yana biya maka bukatun duk kuɗin da kake so, ya baka gidansa ka zauna ko ya baka motar hawa da sauransu.
Na'am.
Amma wanda zai zo ya gyara Najeriya, kai ka san ba za a tura shi a je ce ya kashe wani ko ya ci mutuncin wani ba.
Na'am.
To shi kuma in ba zai wannan aikin ba, ko da ya cancanta, ko ya zo nema ba zai samu ba. Ko ya zo neman abin da za a bashi wannan damar ba zai samu ba. To kaga dole akwai matsala. To saboda haka ni ina so in ce maka matsalar Najeriya ba matsalar matasa ba ce ba.
Wato ya Na'am.
Duk wannan surutun da nake yi ni point ɗina shine ba matsalar matasa ba ne matsalar Najeriya.
Tana ina kenan?
Shugabanninmu manya da suke shugabancinmu su ne suka lalata mana ƙasarmu. Kuma da suka tashi sai suka ban mu a haka. Saboda in mun taso mu ma yanzu in dai ka shiga ko yanzu za ka shiga kai siyasa ka ci, to ana zuwa da kai abin da za a fare maka huɗu ba a kai shine a sanar da kai yadda gwamnatin take tafiya. Duk wani tunaninka na son taimako na waye, tunda kai baka san me gwamnati ba, sai an zaunar da kai an share maka kwakwalwarka da tunaninka. Kana fitowa cikin al'umma to tunaninka ya canja, kai ma ka zama nasu.
Wato tsarin da kai za ka gudanar da kaza da kaza kafin ka samu za a canza maka wannan.
Kana zuwa za su rushe ma shi. Za a canza maka wannan tunanin. Shi yasa yanzu gaba ne tsakanin talaka da mai mulki.
Ya subhanallah.
Wannan gabar ita ta sa ma har yanzu tafiyar shugabanci na ƙasar Najeriya yake tafiya daidai. Saboda idan ka kalli abu ƙwaya ɗaya, abin da ita kanta gwamnatin take fuskanta yanzu matsi ne daga ɓangare biyu. Ɓangaren talaka, lokacin da talaka ya tashi zai zaɓi shugaban ƙasa, sai ya zaɓe shi saboda gabar da yake da wannan shugaban, shugaban da baya masa mutunci, baya girmama shi, baya masa adalci.
Na'am. Na'am.
Sai ya zaɓi shugaban ƙasa idan ya hau ya ci mai mutuncin wannan shugaban ko ya ci mai mutuncin wannan mai kuɗin. To da ya ga yanzu ya hau bai kama wannan ya ɗaure ba, bai waye ba, sai ya ɗauka shi ma wannan fa mutumin banza ne.
Eh. Shi ma irin wancan ne.
Ka gane? Saboda me? Shi kyakkyawan niyyarsa kawai ya zaɓi Buhari don ya ci mutuncin al'umma, ba wai don ya zo ya yi abin da ya dace ba.
Na'am.
Yanzu Buhari duk abin da ake magana ana cewa ƙasa tana talauci tana waye. A yau ɗin nan a fara sanarwa a ce janar shugaban ƙasa ya kama wani ya ɗaure, ya kama wani ya yi waye, to sai kaga kowa talaka ya yi shiru.
Eh.
Su burinsu kawai a ci mutuncin wanda yake yana da kuɗi ko wanda yake yayi mulki.
Eh. Subhanallah.
To kaga babu tunani, dama asalin ba ɗora mu akan tunani ba.
Na'am.
Babu hadafi.
Subhanallah.
Shi kuma mai kuɗi ya ga cewa talaka ya zaɓi Buhari don ya ci mai mutunci. To kaga wannan maganar da ka faɗa janar Shugaban ƙasa ya yi a London. Kaga ai sai aka canja ta, aka juyo ku talaka, to wanda kuka zaɓa fa ga abin da yake faɗa a kanku. Kaga yarfe kenan ta siyasa.
Wato an yi amfani da siyasa a wannan guri.
An yi amfani da siyasa. Ana cin mutunci kenan.
A Dr. Amina, kin ji yadda 'yan uwa suka kwararo da bayani daban-daban waɗanda ya danganci matasa. Matasanmu dai har ila yau na ƙasar Najeriya. Shin kina ganin idan aka jawo su, aka ce za a tafi tare da su, kuma aka saka musu ragama, za su iya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Haka ne, in yanzu a bayanin da gaba ɗaya suka yi, in aka janyo matasa aka saka musu ragama za su iya. Tambayar da kai kenan, ansar ta za su iya.
Za su iya. To kamar akwai wani dalili da zai sa su in an jawo su za su iya, wani dalili kike da?
Yawwa, farko mu fara magana ne akan cewa aslan matashi ya kamata a ce yana da ilimi. Farko kenan, ilimi ya kamata a ce mu matasa muna da shi. Ilimin nan kuma gaba ɗaya daga na Arabi da kuma na boko gaba ɗaya. Sannan muna da ilimin nan, muna da wayewa kuma. Kaga za ka kasance muna da ilimi, muna da wayewa. To komai aka ɗauko aka ɗora mu akan wannan abun zai zama na cewa tunda muna da wayewa kuma muna da ilimi, za mu yi abin da ya kamata akan inda aka ɗora mu.
Na'am. To yanzu misali, a sauran ƙasashe na faɗin duniya, akwai irin ƙasashen da za a iya kalla a ga matasa ƙanana masu ƙarancin shekaru sun taɓuka wani abin kirki, wanda idan a Najeriya ma an ɗauko za su iya taɓuka irin abin da wa'yancan suka yi?
Eh, to ba za a ce babu ba, kuma ba za a ce da akwai ɗin ba.
Wato ya rage mahukunta su duba.
Tsakar yawa Su duba su gani, amma dai mafi aksari shine akwai matasan kuma akwai masu ilimi. Kuma a Najeriya ai kaga yawancin shugabannin da muke da su dukansu babu matasa a cikinsu. To da za a ce a duba shekarun da kuma ilimin matasan da ake da shi, sai a zaɓo wanda ya kamata a ɗora. To ina ganin wannan.
Wato kina ganin a yau inda za a ɗauki wani gogagge a mu'amala, sananne a wajen jama'a, sannan kuma wanda yake da ilimi, za a samu wani canji a Najeriya?
Sosai ma za a samu canji a Najeriya.
To a ɓangaren ku na mata fa, kuma in aka sa ku za a
So ai tafiya da mace a cikin abu is very important, yana da amfani sosai.
Wato yana da matuƙar amfani.
Yana da matuƙar amfani sosai tafiya da mace a cikin al'umma.
Masha Allah. Barista, na dawo kanka. A ƙasar Najeriya kusan kaso 60 da wani abu na matasan ƙasar, kamar yadda muka ambata a baya, matasa ne majiya ƙarfi. To amma idan muka dawo ɓangaren su muka kalle su, shin su a nasu ɓangaren wajen sana'o'i da kuma yin ayyuka na gwamnati waɗanda suke ba na can sama ba, wato matsakaita ko kuma ƙanana, suna iya haƙuri su yi wannan su raini kansu har su kai ga matsayin da za a jawo su a jiki a yi wata babbar tafiya da su ko kuwa?
To, na fahimce ka kaman kana maganan ɓangaren aikin yi kenan?
Na'am.
Su matasan kenan.
Ɓangaren aikin yi da kuma sana'o'i.
Dogaro da kai. Dogaro da kai kenan a dunkule.
Haka.
Aikin yi da sana'o'i da sauran makamantansu. A maganan gaskiya, a ta wannan ɓangare, a matasan Najeriya muna da masu ƙoƙari. Ko ba haka ba? Muna da kuma wa'inda gaskiya suna da rauni. Kamar maganan da nake gaya maka ne tun farko, a duk lokacin da ka taso daga yanayin irin tarbiyyar da aka baka, ko ba haka ba? Da kuma an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Haka.
Akwai abubuwa da dama wanda ya zo ya yi tasiri wajen mai da wasu matasan da suka zama ba sa da wannan kishi na yin ƙoƙari a wajen aikin yi, wajen dogaro da kai. Ko ba haka ba? Akwai abubuwan da ya tasiri akan haka wanda ya ba su daman wannan. Wa'inda kuma Allah ya taimake su suka samu suka ƙwaci kansu, Allah ya cece su suka zama sun dogara da kansu har sun zama wasu abu. Akwai su. Su ma akwai abin da ya tasiri akan haka.
To waɗanda suka samu rauni ko kuma gazawa ta rashin haƙuri da ƙaramar sana'a, su ci gaba da renonta har Allah ta'ala ya sanya mata albarka su samu su gaba, da kuma waɗanda suka raina ƙananun ayyuka irin na gwamnati Ta jiha ce ko ta local government, ƙaramar hukuma, ko ta tarayya. Wani irin kallo kake waɗannan, kuma wace irin shawara za ka ba su?
Wallahi shawarar da zan ba su shine, a hali gaskiya, a shari'ance, a musulunce, a addinance, sannan kuma al'adance, mutum ya zauna, ko ba haka ba, yana rena sana'a gaba ɗaya babu kyau. Kuma ba al'ada ba ne na duk inda ya fito. An ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Haka.
So ba mu san wani gida ya fito ba, kowane irin gida ya fito, ko ba haka ba, ba al'ada ba ne.
Na'am.
Ka rena sana'a, ko kuma ka ce ba za ka yi sana'a ba, ko kuma a'a, ka zauna ka zama kai kawai ka zama zaune zaune.
To barista, Duba ga waɗannan masu raina sana'o'i ko ƙananan ayyuka, ashe laifin kenan ba iya na gwamnati ba ne, su ma matasa akwai nasu.
kawai kana abin nan wani abin nan. Eh, akwai ai duka na gaya ma duka, kar ka fita a cikin mutane ukun nan, kowanne da irin gudunmuwan da ba na wai gwamnati ba ne kaɗai. Su ma karan kansu akwai laifinsu, saboda akwai ƙoƙarin da gwamnati zaka ga tana ƙoƙarin ta yi domin menene? Ai dan kai ake yi, dan shi matashin ake yi.
To ina ganin za mu tsaya a nan, mu je hutun rabin lokaci tukunna, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
amma sai Na'am.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kada dai ku manta kuna tare da tashar mu ta New Africa TV a cikin shirin mu na Gare Ku Matasa, a inda muke tattaunawa akan al'amura da suka shafi matasa. Wannan mako muna ci gaba da tattaunawa ne akan maganganu da suka shafi siyasa, musamman a ƙasar Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku domin dawowa da kuma ɗorawa akan inda muka tsaya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, muna cikin shirinmu ne na Gare Ku Matasa, a inda muke tattaunawa akan abun da ya shafi harkar siyasa, musamman a ƙasar Najeriya, tare da baƙin namu, Barista Ibrahim Usman da kuma mai shari'a Muhammad Sani Abdullahi da kuma Malama Amina Ibrahim Hassan.
Sani Abdullahi.
Kada dai ku manta, za ku iya shigowa cikin shirin namu kai tsaye ta lamba waya kamar haka: 0024918344688, ko kuma 0024918344678. Za ku iya ɗaukar lambar wayar mu a jikin rubutu mai wucewa. Sai mun ji daga gare ku. Barista, ɗazu ka ne mana bayani akan yanayi na raina sana'a ko kuma raina aiki ƙarami wanda matasa kan yi a wasu lokutan, wanda kuma hakan yakan haifar musu da koma baya a cikin rayuwarsu ta yau da kullum da kuma rayuwar da za su tunkara a gaba. Ya abin yake?
Eh, abin da nake cewa nan shine, bai kamata ba a ce matashi yana raina sana'a. Sannan kuma wajibi ne akan dukkan wani matashi a ce akwai wata sana'a da ya dogara da ita.
Wanda kamar yadda na ce ma, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Abin da nake nufi a nan, kowane matsaki ka taka, kowane matsayi kake dogaro da shi, to ya kamata a ce akwai wani sana'a da idan aka yi kuwanta, ko ba haka ba, za ka iya yin wani bajinta a cikinsa. Wanda a can baya ko ka gada a gidanku, ko kuma ka koya a unguwanku, ko kuma ka koya a makaranta ne, ko kuma a'a, ko kasuwanci ne, ko ma menene.
Wato ba lokaci ɗaya ne ake kaiwa ga wancan babban mataki
Yauwa, ba lokaci ɗaya ne ake kai. Domin yanzu misalin da zan iya baka, akwai mutane da yawa, ko kuma in baka misali da ni karan kaina yanzu. Kafin in bar Sudan in taho a Nigeria in taho Sudan karatu, ina ganin tun ina JS3 na iya aikin kafinta. So wanda zan sarrafa katako kuma in ɗauki zarto da guduma kuma in baka mamaki. So ba mamaki mutane za su iya ganin ka a yanzu ko ka kai wasu matsayi, ka gane ai, to sai ka ga mutum rena sana'ar ko kuma rashin ka yi dogaro da wata sana'a tun kana grassroots, kana yaranka, ko ba haka ba, sai ka ga in ka faɗa sai ka ga an yi mamaki. Sai ga mutane, ko kuma yanzu da a ce za ka tuɓe kana yin wannan aikin, sai ka ga wani yana mamaki. Ko a ce a'a, yanzu ka riga ka gama karatunka, ka kai wasu matsayi, ko ba haka ba, ka koma gida, sai ka ga an ganka akan kwano kana buga kwano, ko kuma ka yi cupboard na irin masu yin aure da sauransu, kana yin kujeru da sauransu, sai ka ga ana zuwa ana mamaki. Ya za a yi wannan ya je ya yi karatu, ya gama, ya yi kaza, ya yi kaza, ka duba ya dawo yana wannan aiki, yaushe ma ya koya da sauransu. To saboda haka babu abin da ya fi sana'a asali da kuma daɗi a gurin matashi. Duk matashin da bai da wata sana'a, to ina ƙalubalantarsa, ya zama sori, ya zama maraya, ya zama abin tausayi.
Wato dai
kuma ya zama abin tsana a cikin al'umma. Na ɗaya, ko ya zama mabaraci, ko ya zama ɗan daba, ko ya zama ɗan shaye-shaye, ko ya zama dai yana zaune gari banza. Saboda menene? Ko ya zama ɗan maula, wa iyazu billahi.
Wato duk rashin sana'a
Duk rashin sana'a ne. Amma idan kana sana'a, za ka dogara da kanka. Kuma ka girma wulaƙanci. Ko ba haka ba? Kuma ba za a juya ka ba, kuma ba za a abin nan ɗinka ba.
To, mai shari'a Muhammad Sani, ka ji yadda barista ya kwararo mana.
Sorry, akwai wani wanda na sani, professor ne. Yanzu yana Professor Association. A nan Sudan ya zo ya PhD sa, ya yi kuma Professor Association, kuma ya lecturing. Ya zama lecturer. Wallahi ya yi aikin gini, yake ba mu tarihi da shi ya yi, ya samu ya gama secondary. So magana da nake gaya ma, har a yanzu haka tela ne.
Allah sarki.
Kuma da wannan abin
sana'arsa da ya iya tun yana cikin shekarun ƙuruciya ba.
Yawwa, kuma ya ce ba zai daina faɗan wannan sana'ar ba, kuma ba zai batta ba ko me ya zama. To ka gani?
To mai shari'a, ka ji yadda barista ya kwararo mana da wannan bayani. A 'yan kwanakin baya shugaban ƙasar dai ya ziyarci jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, a inda cikin jawabansa yake jan hankalin matasa da su rungumi sana'o'i, musamman harka ta noma da sauransu. Har ma yake yin bishara da cewa gwamnatin tasa ta tanaji taki na zamani cikin farashi mai sauƙi. Ya kake ganin matasan za su tinkari harkar noma? Shin za su tinkari harkar noman su yi ta da gaske, ko kuwa za su ga ƙauye ce, a ƙauye ake yi, ko da ne aka yi noma da sauransu?
Wato abin da nake faɗa kuma nake ƙara maimaitawa, kuma zan ba wa duk wani matashi da yake ji na shawara akan in dai mahaifinsa da ya haife shi bai kasance ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan Najeriya ba masu juya komai, to ya kamata ya wa kansa ƙiyamul laili, ya koma gefe, ya nemi sana'ar da zai yi don ya rufa wa kansa asiri. Saboda in ka kalla yanda aka tsara mana tafiyar Najeriya, shine na gaya maka, tun da iyayenmu suka nuna mana 'ya'yansu 'ya'yansu ne, ɗan da ba naka ba ba naka ba ne ba. To a haka ake tafiya. Wannan ya saka matashi ya zama ɗan iska, ya zama ɗan daba, ya zama mai tare mutane, ya zama mai zuwa ya kama mutum ya je ya ɓoye shi, ce sai an ba shi kuɗi.
Wato duk wancan shi
Duk wannan shi ne haifar. Abin da ya sa yayin da ni nake da mai kuɗi ne a nan, da in dai za a yi maka kaciya, ba za a yi maka kai kaɗai ba. Wanda ya tashi zai wa ɗansa, duk yaran da suke sa'annin yaranka zai ɗauko su ya haɗa ku tare ya muku kaciyar.
gaba
Idan aka ce lokacin irin biki haka, maulud da sauransu, wanda ake yin al'ada, idan kayan za a ɗinka, sai a zo a ɗinka muku gaba ɗaya.
Kaga wannan ana sa muku ƙaunar juna ne da son juna. Sannan wani misali na gaban, da ana da wata al'ada a ɗauko yaro daga ƙauye a kashi birni ya yi karatu. To yaron nan zai zo birni ya a bashi abinci, a bashi karatu, ƙarshe ya zama ɗan garin. Sai ya samu wani gida ya zama in ka gan shi a gidan ba za ka ce ba a gidan aka haife shi ba. Idan ya nemo aure a gidan za a yi masa aure. Wannan mutumin dan Allah za ka ɗauki bindiga ka bashi ka ce zo ya harbe 'yan unguwan nan gaba ɗaya?
Ba zai yiwu.
Ba zai yiwu ba. To yanzu da aka ɗauko yaron da aka ɗauko shi aka kawo shi nan, iyayensa ba sa son sa. Unguwar da ya zo, garin da ya zo ba a son shi. Duk inda ya shiga za a kyare shi. Bai ci abinci mai kyau ba.
Wato abun kenan ya canza.
Kana ji? Bai ci abinci mai kyau ba. Karatun da aka kawo shi bai yi ba. Iyayen nauyin da ya kamata su ɗauka a kansa su yi ba su yi ba. Al'umma ba su riƙe shi ba. Wannan mutumin ya zo yanzu ya tsani iyayen shi, ya tsani al'umma, ya tsani kowa. Dan me isa idan wani ya zo ya bashi abinci ya ci, ba zai bashi bindiga ya kashe mutane ba? Dole ne. Saboda haka in ka kalli tafiyar Wato matashi, ni har yanzu bana ganin laifin matashi.
Wato zai iya aikata komai.
Kawai laifinsa ɗaya da zai tsaya ya haƙura ya zama ƙasƙantacce, amma ya koma gefe. Saboda haka tafiyar da shugabanci ake yi, in ka fahimta, yanzu kwanan nan ba an yi magana an sa dokar cewar hana shan kodin ko waye ba, na dokar shan muya ƙwayoyi. Wannan matsalar ta shafi su 'ya'yan waɗanda suke kafa dokar ne. Da ɗan talaka ne kaɗai yake sha, wallahi ba za a fitar da wannan dokar ba. Allah ba zai zalunci ba. An baka kuɗin mutum miliyan 10, ka zo ka ba mutum 10 a ciki, dukka su za su yi komai da komai, sauran miliyan 90 da wani abu su yi abin da suka ga dama. To sai Allah ya jarrabe ka, kai dai baka ji daɗin kuɗin ba, 'ya'yan ga su nan suna ta wahal da kai. Wannan ɗan iskan da ka bari a unguwa shi zai lalace ya ɗauko ɗanka kuma ya lalata shi. Kuma kai ɗanka ya je ya sato kuɗin ya zo ya kawo masa su yi iskancin tare. Amma da riƙe shi kai ka bashi ilimi, ka tarbiyyantar da shi, dole ɗanka in ya fito zai haɗu da su. To idan ya ba su kyakkyawan tarbiyya, ai tarbiyya da kake ganin ka ba ɗan wani tarbiyya, ɗanka ka bayar, ɗan ka ba ma. Saboda idan ya fita ɗan naka baka san wa zai haɗu da shi ba. Saboda idan ka ba ɗanka kaɗai tarbiyya, ai ba zai rayuwa a gida shi kaɗai ba. Saboda haka matashi, musamman wanda muke magana a yanzu a ƙasa ta Najeriya, yana fuskantar matsalar shugabanci ne. Saboda shi ai yanzu in aka ce duk matasan Najeriya 60, kaso 60 ɗin nan dukkan su yan iska ne, idan shugabannin suka zama nagari, dole a ji ara su, dole a tankwara su, saboda akwai shugabanci. To amma ba wannan tsarin ake kai ba. Saboda haka kaga kenan inda matsalar take, na gaban da zai gyara shi ya ƙi gyarawa, shi sa matashin yarsa ina za shi.
Shi ma.
Shi sa duk abin da aka ɗauko aka bashi sai ya ɗauka. Ka duba ka yi tunani, mutumin da yake da hankalinsa ya san abin da yake, a ɓaci ya je ya kashe miliyoyin mutane kuma ya dawo ya ci gaba da rayuwa, ya ringa jin hankalinsa cewa wai ya yi wani abu na kyautatawa. Matashi ne fa yake wannan abu. Kuma su wa'annan su suka ajiye mu a haka, ba su ba mu ilimi ba kamar yadda dakta ta faɗa. Ai in kaga an hana al'umma ilimi, ana so a cutar da rayuwarsu ne. Amma duk wanda aka ba shi ilimi, aka ilimantar da shi ya san rayuwa, bayan da za a yi ka ɗauki bindiga ka ce wanda za ka ba shi ya kashe fa, ko babansa ko ƙanin babansa ko ɗan uwansa ko abokin shi ko waye, ka gane, kamar irin wannan rayuwar. To amma tun da aka raba kanmu gaba ɗaya, aka nuna mana ɗan mai kuɗi ɗan mai kuɗi ne, ɗan talaka ɗan talaka ne. A cikin talakawa ma wanda yake da rufin asiri sai ya bambanta ku.
Shi ma.
To kaga wannan rayuwar sai zama gaba ce tsakani. To wannan gabar shi yasa ba yanzu gashi nan, yanzu dakta tana nan tana karatu a wata ƙasar ba a Najeriya ba. Yanzu za ta faɗa maka mutum dubu nawa ne sun gama, iyayensu suna ta ɗaukar nauyinsu, sun sayar da gidajensu, sun sayar da albashinsu, sun turo musu kuɗi sun yi karatu. Ka gama, wai ka je jarabawa kawai za ka zana fa, ka yi passing out kawai ka zo ka fara aiki. Saboda wa'annan mutanen sai a zo a hana ku jarabawar. Gashi to ka yi gama karatun, ka sha wahala, kana tunanin za ka zo ka gina al'umma, ka gina kanka, an hana ka, an ce wai baka ci ba.
Subhanallah.
Ka zauna kai ma ka zama ɗan iska.
Wato to shi irin wannan matsalar me ke haifar da ita?
Shine abin da na gaya maka, zalunci na shugabanci. Ai shugabannin sun sani. A nan Najeriya ne fa aka samu mutumin da bai taba shiga aji bai zo ya kera jirgi. Me yakon wai a bashi gudunmuwa, a kira shi a bashi ilimi, wai sai aka kama shi aka ce wai zai koya al'umma tashi, zai koya al'umma ta'addanci da waye waye. An samu wanda ya iya kera bindiga yake gyara ta waye, me yakon a riko shi a kamo shi. A duk ƙasar duniya da ka gani ta ci gaba da matasa ta ci gaba. To ba a so mu mu ci gaba ne. Saboda haka ku maganar da kuke kuna magana akan mu matasa mun ki mu tashi mu nemi na kanmu. Idan ka tashi ka nemi yanzu ga dakta ta zo ta bar Najeriya ta zo ta yi karatu. Ta gama shekaru, mace ce ba namiji ba, ta koma mutum ɗaya Wani kawai daga can wani guri ya zo ya ce wai ta yi duk abin da ta yi ta gama, ya zo ya hana ta ta wuce. Ta dawo ta ƙara jaraba, ya ce kar ta wuce.
Yanzu ƙorafin da masu mulki suke yawan yi na cewa matasa ba su tashi sun nemi na kansu ba, kana ganin akwai ja a cikin wannan al'amari?
To gashi ma yana baka dalili a kai. Yanzu duka ma ya matasa ne.
To amma sau da yawa wani lokaci Na'am.
Yanzu mu mun tashi, akwai ire-iren mu, mun fi mu 20,000, mun tashi mun nema ɗin, me aka yi mana? Ai mu ba muna nufin gwamnati ba mu aiki ba.
Yanzu misali, idan muka koma
Yanzu wannan misali dakta ai likitanci ta karanta. Ba aiki muke buƙata gwamnati ta bata ba.
Na'am.
Ta yi likitanci, ta zo ta zana jaraba, a bata lasisin ta, ta gama likitancinta, in ma ta zo ta buɗe ko wani private asibiti, ai ta rage wa gwamnati aiki ko?
Na'am.
To ba a ma bata ba.
Da haka ɗin idan muka kalla, mai shari'a, za mu ga cewa wani lokaci gwamnatoci kan raba kayayyakin sana'o'i na dogaro da kai. Misali kamar kayayyakin injin saƙa, keken ɗinki, da wasu abubuwa makamantan haka. Amma wani lokaci sai ga gwamnatocin suna ƙorafin cewa an ba wa matasan, su kuma sun ɗauka sun sayar.
Eh, ai dama wannan abin da suke yi suna maka ne na me? A tabbatar da kai a talauci. Ai duk wanda zai zo ya ɗauka ya baka keken ɗinki ko ya sai maka babur ya baka ko ya sai baka wani kuɗi 20,000 ko 30,000 ya ce ka ja jari, wannan yana so ka tabbata a talaka ne.
Baka ganin idan ya ririta wannan abun wata rana zai ba wa mara kunya?
Yanzu wa'annan kuɗaɗen misali a ce mutum 20 za a ba wannan tallafin.
Na'am.
Ka gane, in ka lissafa kuɗaɗen da za a ware da abin da za a yi mutum 20 ɗin nan, wannan kuɗin a ɗauke su gaba ɗaya a inganta makaranta ƙwaya ɗaya mana.
Na'am.
Ai ya fi ka ba da wannan 20,000 ɗin, saboda mutum ne ka ɗauko kuɗi ka bashi bai sanya zai da su ba. Saboda asalin dama kai ka san ba abin da zai da su. Saboda baka gyara, baka gaya masa ga yanda zai da su ba. Kawai ka san dama lalatawa zai.
Na'am.
Amma idan so ake a gyara matashi, to an san hanyar da za a gyara shi. Shine a bashi ilimi kamar yadda dakta ta faɗa.
Na'am. Na'am.
Idan an bashi ilimi ya san rayuwa, to a nan lokacin in ka bashi 10,000 ta ishe shi. Kai kan ma ka bashi komai zai ƙirƙira wa kansa sana'a in dai ya yi ilimi, ya waye, ya san yadda rayuwa take.
Na'am.
So saboda haka mu so ake yi an same mu a talauci, ana so a ƙyale mu a talauci, su kuma su je can suna mulki da su da 'ya'yansu. Mu kuma muna nan kawai sai lokaci ya ɗan watsa mana abin da za a watsa mana. A zo kamar yadda ka faɗa, ya za a yi ina ɗan Najeriya ka zo kawai ka bani keken ɗinki, ka ce ka bani sana'a. Ga nan ina fargaba bani da wuta.
Na'am.
Bani da ruwa. Wallahi akwai unguwar da yanzu ɗan shekara 30 bai ga famfo a unguwarsu ba. Ba magana shekara 10 ko 20 ba. Ɗan shekara 30 bai ga famfo ya wuce a unguwarsu.
Wato wannan duk ƙalubale ne da ya danganci.
Ƙalubale ne na shugabanci. Ina so ka gane cewar mu matasa, ni ina kare matashi ne, ba mu da wani laifi.
Na'am. Yanzu idan aka ba ku dama, waɗannan matsaloli da duk ka zayyano, kana ganin idan aka ba ku dama a matsayinku na matasa za ku iya kawo ƙarshen su?
Za mu kawo ƙarshen su da izinin Allah.
To kafin in dawo kanka zan tsallaka wajen dakta. Dakta, kin ji yadda barista da kuma mai shari'a suka dira akan kare matasa. Matasan nan masu mulki sau da yawa sukan yi ƙorafi akan cewa an musu kaza, an musu kaza, amma sun yi burus. Daga ciki kamar abin da na faɗa, su raba wasu abubuwa na dogaro da kai na sana'a, matasan nan su ɗauka su je su siyar. Yanzu ga shi mai girma shugaban ƙasa ya je ya yi jawabi, a cikin jawabinsa dai a jihar Bauchi ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta kawo takin zamani wanda za a sai da shi akan farashi mai sauƙi. Amma wasu daga cikin matasa sun ɗauki harka ta noma ko kuma kiwo a matsayin wasu abubuwa waɗanda ake yi a ƙauye ko kuma wanda bai waye ba yake yi. Wani irin kallo kike wa irin wannan fahimta ko kuma tunani na matasa?
To, a nan in na fahimci maganar taka, zan raba abin ne gida biyu.
Na'am.
Akwai matasan da suke raina sana'a, akwai kuma waɗanda ba sa raina sana'a. In na ɗau matasan da suke raina sana'a, to zan iya cewa wannan rashin ilimi ne da wayewa ya sa su suke wannan raina sana'ar.
Kina ganin kenan wato idan mutum a matsayinsa na matashi ya tsuke ko ya sa ƙananan kaya ko ya sa shadda dan ya shiga gona ba laifi ba ne?
Ba laifi ba ne ba, me a ciki? Wannan tsukewar da ya yi ko kuma wani abin da ya yi, in ya je ya samu wuri ya zauna, zai amfanar da shi wani abu ne?
Na'am.
Ba abin da zai masa. Amma da wani tsukewar shi da wani wane, in dai yana da ilimi, yana da wayewa, wallahi ko me aka kawo mishi ba zai taɓa raina sana'a nan. Sabida me? Ai ba lokaci ɗaya ba ne ba mutum yake tashi ya kuɗi. A'a, sai ya fara from the grassroots, sai ya fara daga ƙasa tukunna, da wani ƴar ƙaramar sana'ar da ya raina ɗin a ce ya ɗauke ta a lokacin da aka kawo mishi ita.
Na'am.
Hankali yana ƙara bunƙasa ta da ilimin da yake da shi kenan, yana ƙara bunƙasa ta, kan a waye gari sai ka ga ya zama wani abin da shi yake so ya zamana.
Na'am.
Yanzu kan ɗauki manoma a ƙauye ne ko a ina ne, ba zan ce Eh, a cikin gidansu maybe tashi suka yi suka ga ana wannan sana'ar, shi yasa suka tafi. Mu kuma mutanen da muke birni, a gida kaga ba a wannan sana'ar, amma kana son ka yi ta ne, to ai gonar za ka tafi, ka je ka samu manoma a cikin gonar nan. To su wanda ka je ka samu a cikin gonar nan ba su raina ta ba. Shi yasa har gobe suke yin ta, har kai ka zo ka samu suna yin ta, wanda za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaki juna. To in kuma ka duba gaba ɗaya a gona ne ko a ina ne, duk matasa ne suke aiki a wurin. Ba za ka je gona ba ka ga wani babban mutum haka.
Babu irin ɗan shekara 70 kenan sama da haka.
Yawwa, a cikin gona yana aiki. In ma yana yi, sai dai in yana taimaka musu ne, yana ba su shawarwari. Amma in ka je gona, matasa za ka gani a cikinta wanda za su ringa aiki suna taimakon kansu a harkokin yau da gobe.
Wato su ne dai suke jajircewa, in kuma suka jajirce ɗin za
Su ne dai suke jajircewa, yauwa, za su yi in ba su raina sana'ar ba kenan. Mutum ya ɗauke ta da mahimmanci, ya amfani da ita, zai ga ci gaba insha Allah.
To yayi kyau malama, ko in ce Dakta Amina. Barista, ka ji yadda dakta ta kwararo mana akan batu na noma. Idan muka duba ƙasar Najeriya, muka yi abin da Hausawa ke cewa waiwaye adon tafiya. A baya kafin ƙasar ta samu dama ta haƙo man fetur wanda a yanzu take riƙe kanta da shi, ƙasa ce wadda ta dogara da harka ta noma, wanda a wancan lokaci shine yake ba da kaso mafi tsoka a cikin abin da ake riƙe wannan ƙasa da shi, kusan kaso 70 da wani abu. Shin kana ganin ƙasar Najeriya a yanzu tana da ikon da za ta iya mayar da harkokin noma na zamani har waɗancan matasan su fuskanci cewa ba rashin wayewa ba ne ba yin aikin noma, su kuma zo su yi shi?
So idan na fahimci maganarka, wannan ko shakka babu gwamnati tana da iko kuma za ta iya yi. Kuma shi yasa har yanzu nake gaya ma duka abin taimakon kai ne, taimakon juna ne. So gwamnati za ta iya ita, duk abin da gwamnati za ta yi sunan shi tallafi. Kuma don wa ake yi? Don ƙasa. Ƙasan su waye a ciki? 'Yan ƙasa. Su waye da kaso 60 cikin 100? Matasa. So abin da nake kira a nan shine menene? Noman nan da kake gani, idan har gwamnati za ta tallafa da gaske take yi, matasa kuma su ɗauka, za a kai ga gaci. Kuma wannan magana da nake gaya maka, 100% za a zo a cimma buri fiye da da. Ai zuwan wasu mai da wasu abubuwa na man fetur daga baya duk shine sangantar da mu. Amma in ka ɗauki yankin arewaci da wasu yankuna a Najeriya, asali asali abin da ya ɗaga mu, ya ɗaga Najeriya gaba ɗaya shine noma da kiwo. To abin da ya sa muka bar su, saboda mun ga wasu abubuwa ana kiran shi easy money. Muna ganin kawai ka yi kuɗi rana ɗaya ko kuma abin nan.
Wato mai kawo kuɗi cikin sauƙi ko wani abu makamancin haka.
Yawwa, cikin sauƙi. Sai kowa yana son wannan jin daɗin, sai ya zama kawai kowane tsuntsu sai ya yarda kukan gidansu, sai ya ɗauko na wani gida.
sai ya ɗauki wani. To ina ganin za mu tsaya da maganar kowane tsuntsu, mu tsallaka wajen mai shari'a saboda lokaci. Mai shari'a, ka ji yadda ya kwararo. A matsayinka na matashi yadda kake, idan aka ce ga takin zamani wanda gwamnatin tarayya ta kawo cikin sauƙi, shin za ka iya yin noma a yanzu halin da ake ciki?
Ni dama abin da nake faɗa maka, ni yanzu na riga na fahimci kaina, na kuma gane cewar su waye suke mulkarta. Mutane ne wanda ba su damu da maslahata ba ko buƙatata. Yanzu kaga gwamnati ta ce a je a yi noma, amma a karan kanta gwamnatin me ya kamata ta yi?
A'a, amma a bayanan gwamnatin da ya fita sun ce sun kawo takin zamani kuma cikin farashi mai sauƙi.
Tsaya ka Wato manomin Najeriya fa ba takin zamani yake buƙata ba.
Na'am. Me buƙatarsa?
Wannan magana ta an kawo takin zamani, wannan magana ce kawai ta yaudara da ƙarya. Abin da manomi yake, manomin da zai fita ya ɗau fatanya ya je gida, kafin ya dawo an kashe shi. Ko mutum nawa ka ji wannan labarin? Akwai River Nile, shine ruwa babba a Najeriya, yana nan wanda ana da damar da gwamnati ta ja shi kowane state na Najeriya, a ja wannan ruwan wanda manomi zai ji daɗin ya amfana da shi ko ruwan sama bai zo ba. Idan gwamnati tana so za ta gyara abu, za ta gyara. Amma in ba so take ta gyara ba, za ta yi ta mana yawo da hankali ne. Ko kai matashin kana so za ka yi abu, yanzu baka da wuta, yanzu in faci nake, gwamnati ta zo ta bani wuta NEPA, kaga ta sauƙaƙa min. Wannan wutar in na jawo ta, zan siyo injinan zamani in ringa yin faci na, ba sai na yi gumi ba.
To a gurguje, wace irin shawara za ka ba wa ita gwamnatin wajen gyara waɗannan matsaloli da ka zayyana?
Wato shawara a gwamnatance a yanzu, in dai ana so a gyara, shine kawai a cire son zuciya. Kawai duk ɗan da ka sani a Najeriya ɗanka ne a matsayinka na shugaba. Yanda za ka yi wa ɗanka Ka haifa shi za ka yi wa ɗan kowa, to za a zauna lafiya. Shi kuma matashin Najeriya, ina ba shi shawara kawai ya je ya dogara da kansa, ya rabu da shugabannin nan, ba abin da su yi mai. Idan gona za ka yi, ka ɗauka kawai za ka je ka ci da ƙarfinka ne, gwamnati ba ta taimaka ma komai ba. Idan faci kake yi, kai haka. Idan wane ne Kowa ya riƙe da kansa.
Wato kowa ya riƙe da kansa.
Amma duk abin da suka ce za su yi maka, ba za su yi ba. Yanzu a ɗan taƙaice, lokacin da shugaban ƙasa zai hau mulki, ya yi alkawari in ya hau, wannan bautar ƙasar da ake yi za a daina. Kusan miliyoyin kuɗi ake kashewa a kowane mutum ɗaya. A tattara kuɗin mana a baka. In an baka kuɗin, to amma wai mutanen da suke juya abubuwan ba za su bari a yi ba, saboda suna da wata 'yan maslaha a ciki. Kaga ba maslaha su matasa ne a gabansu ba.
To mai shari'a, saboda yanayi na lokaci haka za mu barka. Cikin kalamai huɗu zuwa biyar, Dakta, ya kike ganin za a iya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli tsakanin ɓangaren matasa da kuma gwamnati? Shin zai yiwu a kawo ƙarshen su?
Eh, zai yiwu a kawo ƙarshen su.
Na'am, a gurguje.
Na abin da ake cewa, ko in ce na abin da zan ce a koda yaushe shine matashi ya tashi ya nemi ilimi. Kada Yawwa, ita kuma gwamnati ta ji tsoron Allah, sannan kuma ta ringa dubawa.
Gwamnati kuma?
Akwai matasan da suna da ilimin, ya kamata a ce an ja su a cikin siyasar da ake ciki saboda a tafi da su. To in matashi ya nemi ilimi,
Ita kuma gwamnati?
Yawwa, ita kuma gwamnati ya so za ta nemo wannan masu ilimin ne, yawwa, ta dora su a kai saboda a ci gaba da harkar. Kamar matasan suna da ilimi, an nemo su, gwamnatin sai ta ba su mukamin da Yawwa, a tafi tare da su.
Tafi tare da su.
Kamar yanzu bari in baka misali a kamar ministan matasa. Shi kanshi in ka kalli ministan matasan ba matashi ba ne ba. To
Kada ministan matasa ya ce kin cire shi daga matashi.
To.
Da gaske Solomon ba matashi ba ne ba. To a nan zaka ce babu matashin da ya kamata a ɗau wannan mukamin a bashi ne?
Babu.
Ba za a ce babu matashin da ya kamata a ɗau wannan position ɗin na Solomon a bashi ba.
Na'am. Wato dai ya kamata matasa su shiga a kirawo su, a ja su, a dama da su.
Yawwa, ya kamata yawwa matasa su tashi su nemi ilimi. In suka nemi ilimi da wayewa, yawwa, a lokacin ne za su nuna gwamnati cewa ya kamata fa ta san da su, su ma ya kamata a san ana dama da su a cikin harkar nan. Ina magana kuma akan matashi ba kawai maza kaɗai ba, ya kamata mu ma mata, yawwa, ya kamata mu ma mata yawwa, mu shigo cikin wannan abun sabida a ci gaba da tafiya tare.
Wato kuma ba barku a baya ba. Masha Allah, to muna godiya sosai. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, gashi mun kwararo, bakin namu sun ɗebo da zafi suna kuma ta zubowa, to amma dai gashi lokaci ya mana halinsa. Kada ku manta dai mun tattauna ne akan batu da ya shafi matasa tsakaninsu da gwamnati, musamman a tarayyar Najeriya. A madadin bakin namu, Barista Ibrahim Usman da kuma mai shari'a Muhammad Sani, sai kuma malama, sai ni da na jagoranci shirin na kuma shirya na gabatar nake muku sallama irin ta addinin Musulunci, sai wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.